Bismillahirrahmanirrahim. Littafin Dr. Muhsin, kashi na 15. Don haka da amincewar iyayenta suka taho da ita Najeriya, to wannan shine sanadin zuwan Siyama ƙasar mu Najeriya. Cikin bacci Muhsin ya ji Lamir yana tayar da shi. Cike da jin haushi ya tashi a lokacin har sallar magariba ake kira. Alwala suka yi suka fice daga gidan a motar Muhsin don zuwa masallaci. Daga masallaci Muhsin SS ɗinsu ya wuce, shi ko Lamir ya wuce gidan su budurwar shi sakamakon kiran da ta yi mai. Faruk ne ya sallama a fat ɗin su Anta Hajara. Bayan an amsa sallamar ya ƙarasa cikin falon, gaishe da Anta Hajara ya kafin ya ce, "Anti, na Siyama?" Sai da ta kalli ɗakin da take zaune kafin ta ce, "Tun ɗazu nake fama da ita ta ƙi cin abinci. Amma ka shiga mai bi idan ta ganka za ta iya ci." Tsam ya miƙe yana ƙara jin tausayin yarinya a ranshi. Dan ta shi yanzu baya jin kanshi, domin ko ba komai shi babba ne, ya san yadda zai iya danne damuwar shi. A can ƙuryar gadon ya hango ta ta ƙudindine cikin blanket, idon ta a rufe, ya san ba bacci take yi ba. Ya san tana jin shi, don haka ya ce, "Idan baki cire damuwa a ranki ba to zan yi fushi da ke, kuma kada ki ƙara cewa ni yayanki ne. Bayan damuwar take addaba ta kina son ki ƙara saka min wata ko?" Da sauri ta duro daga bisa gadon, sai ga ta ta dira a gaban shi tana hawaye. Hannu ya saka yana share mata hawayen cikin alamar rarrashi ya ce, ya sake cewa, "Idan har kin kwantar da hankalinki to na gaya miki alƙawarin da zarar an kammala biki zan dawo da ke wurina, kin ji ko?" Gyaɗa kanta ta yi alamar to. "Kin yi sallan mangariba?" Ta ji ya jefo mata tambayar. Cikin kunya ta sadda kanta ƙasa tana riƙe da hannuwan shi. Murmushi ya dan ya san tunda ta yi shiru to tana fashin sallah ne. Duk lokacin da bata sallah haka take yi. Sun dinga wasan ɓuya ita da shi. Hannunta ya kamo suka dawo falon wurin Anta Hajara. Muhsin tun kafin ya ƙaraso bakin gate ɗin farko ya danne oda, haka ta yi ta ƙara da gudu dattijan da ke gadon ya yi saurin buɗe gate ɗin. Jin sojan ya cika wurin da oda. Hannu ya ɗaga mai, amma Muhsin ko kallon shi bai yi ba, haka ya murza da gudu bisa dogon titin da zai sada shi da second gate. Shi ma da sauri aka buɗe ya shige, ko fakin ɗin kirki bai yi ba ya nufi fat ɗin shi cikin sauri sakamakon wata kakkarwa da ya ji yana yi. Tun a falo ya fara cire takalmin kafar shi kafin ya ƙarasa bedroom, haka ya sakar ma kanshi shuwa kafin ya ji jikin shi ya ɗan fara yin sanyi. Gaban miro ya tsaya, daga shi sai ɗan ƙaramin tawul. A hankali ya ji ƙaran wayar shi yana tashi cikin kiɗa mai taushi da waƙar Larabawa. Hannun shi ya miƙa ya ɗauko ta, dafe kan shi da hannu yana jan tsoki. A hankali saman leɓɓan shi ya furta, "Zahra'u." Iska ya furzar kafin ya aje wayan yana shafa lotion a jikin shi. Ranar sallar isha'i ma a gida ya yi ta yana hangen samarin SS ɗin da manya suna ta wucewa zuwa masallaci. Yana idarwa ya kwashi wayoyin shi ya wuce fat ɗin kaka. Ko nokin bai tsaya yi ba ya kutsa cikin falon. A bisa kujera ya tadda ita tana magana a waya. Sai Aliyu a ƙasan kafet yana cin fatan doya. Sallama ya yi can cikin ƙasan makoshi kafin ya zauna saman kujera mai cin mutum ɗaya. Kallon shi Hajiya kaka tai tana ci gaba da yin wayarta. Da sauri ya ɗago kai yana kallon ta, jin tana cewa, "Kada ki damu Aliya, insha Allah muna kyautata zato. Komai daren daɗewa wata rana za mu yi nasara. Wannan haɗin shi ne zai ƙara kusanto maƙiyanmu gare mu, mu kuma hakan zai ba mu damar ƙara shirin yaƙar su a kowane lokaci." Ya kasa gano ko da wa take waya. Amma daga jin muryar namiji ne, sai da ta idar kafin ta kalle shi ganin yadda yake ta faman cin magani. Murmushi ta yi a zuciyarta tana cewa ta yaro kyau take ba ta karko. Sallamar da Khadija ta yi yasa duk suka kalli bakin ƙofar. Cikin nutsuwa ta shigo ta gaishe da Hajiya kaka kafin ta juya ta ce, "Ya ina yini?" A taƙaice ce, "Lafiya." Ganin haka yasa ta wuce bedroom ɗin Hajiya kaka, a zuciyarta ta ce, yau ran soja a ɓace yake, dole mutum ya bi a hankali ko a sauke a kansa. Kallon shi kaka ta ƙara yi a karo na biyu, ganin haka da Aliyu ya saka shi miƙewa ya fita daga fat ɗin. Bayan ficewar shi, Hajiya kaka cikin yin ƙasa da murya ta fara rarrashin Muhsin. Ni dai da na bayar da saƙon ɗaura aurenku ba haka na yi haɗin ba, amma mu ɗauka wannan ya wuce, sai dai a cikin plan ɗin da nake shiryawa akwai maganar shi ɗaurin auren. Ina fatan ka fahimce ni. Tana kallon shi. Ba zai iya buɗe bakin shi ba saboda takaici, don haka kawai ya gyaɗa mata kanshi alamar ya fahimta. Sannan daga yau ba na so na ji kowa ya ƙara tayar da wannan magana, domin idan sun ga mun yi shiru hankalinsu zai kwanta su yi tunanin sun yi nasara. Amma ku bar komai a hannuna, ni na san abin da nake shiryawa. Fatana da addu'a ta Allah ya bani rai da lafiya na kai wannan lokacin, to duk za su sha mamaki. Ta kai ƙarshen maganar da alamun ɓacin rai a tare da ita. Dukansu shiru suka yi har na tsawon wani lokaci. A hankali ya furta, Kaka, yunwa, tare da shafa lafaffen cikin shi wanda sai ka rantse baya cin abinci. Duk da Muhsin ba ramamme bane, amma jikin shi normal yake. Khadija, Khadija, kaka ta kwalawa Khadija kiran. Har ta kwanta ta ji alamar ana kiranta ta fito. Kaka gani, ki haɗo ma yayanku abinci yana nan a kicin. Ɗazun matar Yusufa ta aiko da shi, cewar kaka. Gani ta yi ya miƙe tsaye zai fita. Yo ina kuma zaka je ne? Ni asu kai matsalata da kai kenan, shi yasa kullum nake gargaɗin ka da ka rinƙa rage yawan fushi da saka damuwa a rai. Umminka ta fi ka haƙuri, mace mai kawaici da kau da ido daga laifin da aka yi mata. To ka sani ita nasara ba ta taɓa samuwa sai an haɗa da haƙuri. Jiya duk jikin shi yayi sanyi da jin maganar da kakar tasu ta yi. Bai ce komai ba ya fita daga fat ɗin. Kaka jinjina kanta kawai ta yi don ta san halin shi. Ko da yana yaro akwai zuciya da muskilanci. A hankali, alhamdulillah, a hankali ya tura ƙofar falon ta sa'an ta Hajara, ya yi daidai da lokacin da Faruk zai fito. Kicibis suka yi da juna, da sauri Faruk ya miƙa mai hannu suka gaisa, fuskar Muhsin ba yabo ba fallasa. Faruk ya ƙarasa fita waje, shi kuma ya shiga ciki. Son dama yanzu nake son kiranka a waya don in ji idan kana fat ɗinka a kai maka abinci, sai gashi ka shigo, cewar Anta Hajara. Dan murmushi ya sake kafin cikin sanyi ya ce, shi na biyo tun da na ji shiru. Ga yunwa tana damuna. Murmushi ta yi ganin yadda ya marairaice kamar yaro, ta ce, to bari na saka Siyama ta dafa maka. Ko da jollof ɗin taliya ne. Oke, dama akwai aikin da zan yi. Dan idan an gama a kai min ina fat ɗina. Bayan ya fita ta shiga ɗakin da Siyama take. Ita ko kwanciya ta yi kamar tana bacci saboda tana jin duk maganar da suke yi. Kiran sunanta ta yi kafin ta miƙe zaune tana matsatsake ido kamar ta yi bacci. Cikin sumburo baki ta fito tana biye da ita a baya suka shiga kicin ɗin. Cikin mintunan da basu haura 15 ba suka kammala jollof ɗin wadda ta ji alayyahu da nama. A kula ta zuba, sai lemu mai sanyi da robar ruwan faro aka jera su saman tire. Yi sauri ki dawo, cewar Anta Hajara tana ficewa daga falon. Siyama ta daɗe a kicin ɗin kafin ta ɗauko dogon hijab ɗin da ta saka tare da ɗauko tiren ta fita, amma a zuciyarta haushi take ji. Gwamma ma ya aure ko mutum ya huta da ciyar da ƙato kamar shi, abinci ma ba zai iya girkawa ba don ha'inci. Tana ta faman faɗa ita kaɗai ta samu ta ƙarasa ƙofar fat ɗin. Tiren ta ajiye a ƙasa kafin ta buɗe ƙofar ta shiga da kayan. Shiru babu kowa a falon, har za ta ajiye wurin dining table sai ta dasa ta ajiye saman kafet ɗin tsakiyar kujerun, ta juya da sauri don kar ya fito. Turus ta yi ganin shi a bayanta ya tsare ta da kallo, sai da ta ƙara turo ɗan ƙaramin bakinta da ya zame mata sabo kafin ta ce, zan wuce. Still yana nan tsaye idon shi a kanta. Tunani yake yi a ran shi, wannan 'yar tsigigiyar yaushe ma za ta balaga, balantana har a yi mata aure. A ran shi ya ce, kaka da rigima. Ni wannan ai karya ta kawai zan yi. Gani ta yana matsawa, yana matsowa tana ja da baya. Baya sani kawai ta ji ta faɗa saman kujera. Saurin yunƙura ta yi za ta miƙe tsaye, ta ji ya saka hannun shi cikin. Ta ji ya saka hannuwan shi cikin hannuwan shi biyu ya mayar da ita saman kujera, da ƙarfi ta faɗa. To sauƙin da yake da taushin kujera sai bata ji ciwo ba. Kafar shi ɗaya saka ya danne yatsun kafarta ɗaya. Wani yara ta ji har sai da tsikar jikinta ta tashi, don ita idan ta rabu da yaya Faruk ba ta jin komai. Sometime kafin ta yi girma haka har goya ta yake yi. Kanta ta ƙara yin ƙasa da shi saboda yadda ta ji idanuwan shi suna yi mata yawo a cikin jikinta. Ya fi minti 3 yana ƙare mata kallo kafin ya duko da gangar jikin shi samanta. Tana jiyo yadda zuciyar shi take faman bugawa da sauri da sauri. Da sauri ta ɗago kyawawan idanuwanta ta kalle shi, jin wani iska mai zafi ya sauka saman fuskarta. Hannun shi na dama ya saka ‘yar doguwar haɓarta ya ɗago yana kallon jajayen laɓanta. Ya san shi kyakkyawa ne ajin farko, amma duk lokacin da ya kalli yarinyar nan sai ya ga kamar ita aka tattara ma kyawun fulanin kanta. Da sauri Siyama ta rantse idonta ganin wani abu da ta hango a cikin idanuwan shi masu kamar ruwa ya kwanta. Sosai ƙwayar idon shi ta bata mamaki kamar irin ƙwayar idon 'yan China. Har zuwa wannan lokacin kallon ta yake yi, ya kasa ɗauke ƙwayar idon shi a kanta. A sulo ya fara matsawa da fuskar shi jikin tata, sai da ya kai gab da fuskar ta kafin ya dakata. Cikin salon iya bariki da sanin kan mace ya ƙara kusantar fuskar ta da tashi. Ita ko Siyama da idon ta yake a rufe bata san me yake faruwa ba, amma still tana jin saukar numfashi a saman fuskar ta. Wani abu ta ji mai taushi da gumi ya sauka saman labbanta, kafin ta tantance meye ta ji ya ƙara tura labbanta cikin ɗan madaidaicin bakin shi ya fara aika mata da wani sabon salon saƙo marar misaltuwa wanda yake neman kwance kan Siyama. Sosai ta riƙe kanta yadda ba za ta iya kubce mai ba. Ya riƙe Harshen ta ya lalubo yana yi mashi wani munafikin tsotsa kamar zai cinye shi, sai da ya tabbatar ya suɗe bakinta tas kafin ya zare harshen shi daga cikin nata. Ita ko Siyama zuwa wannan lokacin ta gaji da matsitsiyar ƙwatar kanta, ta haƙura saboda yadda jikinta ya yi taushi liƙus. Yana sakin kanta ta fara ƙoƙarin amai, amma aman ya ƙi fitowa. Duka yawun bakinta ta fara zubarwa saboda tsabar ƙyanƙyamin da ya kama ta. Sororo yana kallonta, zuciyar shi ta cika da tsabar mamaki. A ran shi ya ce, "Aiko yanzu zaki gane kuranki. Zan ka ƙarya iskanci." Tana cikin kakarin aman ta ji ya damƙo kanta yana kallonta. Sosai idan ta yi jawur saboda wahala, sai da ya tabbatar ya saka hannun shi ya buɗe bakinta kafin ya ƙara tura bakin shi cikin nata a karo na biyu. Cikin hanzari ya juya mata yawun da ya tara a cikin bakin shi. Sitil bakin shi na cikin nata, kin cire bakin shi daga cikin nata, jin yadda ta ƙi yarda ta haɗiye yawun da ya zuba mata. Ƙasa jan numfashi ta yi, don kuwa ta san tana jan numfashi to sai yawun ya wuce cikin cikinta. Aƙalla sun kai tsawon minti 5 a haka kafin daga ƙarshe ta haɗiye shi, don ba ta da zaɓin da ya wuce ta shanye shi. Jin ta yi makwat makwat alamar ta shanye kafin a hankali ya fara zare bakin shi yana jin yadda jikinta yake karkarwa. Hannunta ya cire daga cikin shi jin yadda ta rukunkume shi kamar za ta shige cikin jikin shi. Gefen ɗayar kujerar ya zauna yana kallon tare da shafa sumar kanshi wacce ta sha gyara kamar ta jariran Larabawa. Murmushin gefen baki ya sake yi jin wani garɗi a cikin bakin shi da ƙanshin sweet mai sanyi. Ita ko bayar Allah sai faman jujjuya kanta take yi saboda jin yadda ta haɗiye yawun gardin ƙato kamar wannan. Duk yadda ta yi ta faman ganin ta yi amai ko don ta ji sauƙi, amma abin ya faskara. Shi ko ya tasa ta gaba yana faman murmushi cikin slow voice da ban sai yana da ita ba ya ce, Da kin daina ba kanki wahala, tun da ya shiga ba fitowa zai yi ba, ki gode Allah da ba uban garin na ɗura miki ba. Mai ƙarya iskanci, ai tun da kike yi man kallon ɗan bariki to za ki ga yadda ake bariki. Kasa buɗe idanuwanta ta yi saboda yadda maganganun suka yi mata girman ji a kunnuwanta. Da ƙyar ta miƙe tsaye tana faman haɗa hanya ta lalubo ƙofar falon ta yi waje. A zuciyarta tana ja mai Allah ya isa, ta yi alƙawarin sai ta rama tun da shi ɗan iska ne. Wato idan ta ƙyale shi nan gaba barikin tashi a kanta zai sauke ta. Tunda ta fito akan hanya take faman zubar da yayu har sai da ta ƙarasa fat ɗin Anta Hajara. Da ƙyar ta yi sallama kafin ta shiga. Ita kaɗai ta taras a falon, yaran gidan suna fat ɗin mama. Da sauri Anta Hajara ta kalle ta ganin yadda take haɗa hanya kamar wacce ta sha wani abu. Ke Siyama, lafiya ko kuwa ko wani abu ya same ki? To masha Allah, a nan za mu dakata, sai ku tare mu cikin kashi na 15 don jin yadda za ta kaya. Mun gode.